إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Lahadi 16 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya, daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse cikin birnin Abuja. Idan ba a manta ba, darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 76 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 77, kuma wannan shine darasinmu na 14. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walaƙad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Ibn Kasir ya ce, ya ƙulu ta'ala mukhbiran annahu amara Musa alaihi salam. Allah zai ba mu labari ne dangane da umarnin da yawa Annabi Musa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi.
Amin.
Hina aba fir'aunu ay yursila ma'ahu bani Isra'il. Lokacin da Fir'auna ya ƙi ya ƙyala banu Isra'ilawa su tafi tare da Annabi Musa zuwa ga Baitul Maqdis don su ci gaba da bautar Ubangiji a can. Ya hana su, ya kankane, ya riƙe su, ya ci gaba da azabtar da su. To shine sai Allah ya wa Annabi Musa ay yusriya bihim fil layli, ya ja su su fita daga cikin ƙasar Misra da daddare, wa yadhhaba bihim, ya tafi da su, min qabdati fir'aun, ya kuɓutar da su daga azabtarwar Fir'auna. Yace wa qad basata Allahu hadha al-maqama fi ghairi hadhihi as-sura al-karima. Ubangiji yayi bayani dangane da wannan abu da ya faru dalla dalla a wata surar da ba wannan ba. Wa zalika anna Musa, abin da ya faru shine Annabi Musa lamma kharaja bi bani Isra'il, lokacin da ya fita da banu Isra'ilawa, asbahu, sai suka wayi gari, wa laysa minhum bi Misra la da'in wala mujib, ba su bar komai ba a ƙasar Misra. Cikin dare suka silale suka fita, babu mai kira ko mai ansawa da suka bari. To kawai sai wayar gari aka yi, mutanen gari unguwa guda a ce duk sun fita daga gari da daddare kuma ba su yi wa kowa sallama ba. To kawai sai labari ya watsu bayan gari ya waye, ai banu Isra'ilawa fa sun fita, ba a gansu ba, ina suka tafi, ba wanda suka gayawa. To shine da haka da haka labari har ya je kunnen shugaban ƙasa wanda shine Fir'auna. Fa ghadiba fir'aunu ghadaban shadidan, sai Fir'auna ya fushi fushi mai tsanani. Wa arsala fil madaini hashirin, sannan nan take ya tura masu shela suka shiga cikin garuruwa da ƙauyuka, ai man ma'ulahu aljunda, cewa su je su tattaro masa da rundunar mayaƙa, min buldanihi, daga sassan garuruwansa, wa rasatiqihi, da dukkanin inda ke ƙarƙashin ikonsa. Ya kulu, shine a nan ne Fir'auna yake faɗa kamar yadda Allah ya ba mu labari a wata surar, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun, wannan Musa da mutanensa ‘yan jama'a ne kaɗan, ba su taka kara sun karya ba, wa innahum lana lagha'izun, kuma duk sun addabe mu, duk sun fusata mu. To shine Ibnu Kasir ya ce thumma lamma jama'a jundahu, bayan ya gama tara rundunan mayakansa, wastawsaqa lahu jayshahu, an tabbatar masa da runduna ta haɗu, saqa fi talabihim. To shine ya ce a taho a biyo baya a cimma Annabi Musa da shi da banu Isra'ilawa mutanensa. To shine Allah ya ce fa atba'uhum mushriqin, sai suka biyo sawunsu lokacin safiya, lokacin da rana take hudowa.
Ai inda tulu'i shamsi, a yayin hudowar rana. Falamma tara aljam'ani, to shine ana tafiya har sai da Fir'auna ya hango Annabi Musa da mutanensa, shi ma Fir'aunan da nasa mutanen. To su ma Annabi Musa ɗin da nasa mutanen suka hango Fir'auna, ma'ana ɓangarorin guda biyu duk sun ga juna. Ai nazara kullum min al-fariqaini ila akhar, kowa ya tsaya ya kalli dan uwansa daga nesa. Qala ashabu Musa, to a nan ne mutanen Annabi Musa wanda suke tare da shi suka ce da shi inna lamudraku, lalle fa mu za a kama mu, domin Fir'auna ya kusa ya cin mana. Kala sai Annabi Musa ya ce da su kalla, a'a, ba za a kama ku ba, inna ma'iya rabbi sayahdin, lalle Ubangiji na yana tare da ni, zai nuna min hanyar da za mu bi mu tsira da ni da ku. Wa waqafa Musa bi bani Isra'ila al-bahru amamahum, a nan ne sai Annabi Musa ya ja ya tsaya da shi da banu Isra'ilawa, domin sun zo gab da tekun Maliya, ga ruwa gabansu kuma babu jirgin tsallakawa, ga kuma Fir'auna yana tahowa ta bayansu ya kusa ya cin musu. Shine wa Fir'aunu wara'ahum, Fir'auna yana bayansu. Fa inda zalika, to a daidai nan ne auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wa Annabi Musa anidrib, cewa ka daki ruwan zai sandare, zai tsage, za ku samu hanyar da za ku bi ku shiga ku wuce. Shine Allah ya ce anidrib lahum tariqan fil bahri yabasan, abin nufi ka daki sandarka, ka daki ruwa da ita, to ruwan zai tsage kuma za a samu hanya busasshiya kamar hanyar da ba ta cikin ruwa ba, babu ma ko taɓo irin na ruwa, za ku shiga ku wuce. To shine fa daraba al-bahra bi asa, nan take sai Annabi Musa ya ɗauki sandar sai ya daki wannan teku da ita. Wa qala, kuma sai ya ce bayan ya doki ruwan da sandar, in falik alayya bi iznillah, kai ruwa tsage a gare ni da izinin Allah. To shine fanfalaka, sai ruwan ya tsage, fa kana kullu firqin ka tawdil azim, kowane ɓangare na ruwan bayan ruwan ya dare sai ya sandare ya cure ya zama kamar kankara, kamar wani katoton dutse ya tsaya kawai a haka. Ai aljabal alazim, kowanne ya zama kamar dutse. Fa arsalallahu riha, nan take sai Allah ya aiko iska ala ardil bahari, ita kuma iska ta bi ta kan ƙasar ruwan bayan ruwan ya dare gida biyu. Falafahatu hatta sara yabasan kawaci al-ardi, nan da nan ta busar da shi har ya zama busasshe kamar ma kan dandagaryar ƙasa. Falihaza qala, shine shi yasa Allah ya faɗa fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darkan wala takhsha. Ka doki sandarka da wannan ruwan, ko ka doki ruwan da wannan sandar taka, za a samu tsagewa ta ruwa gida biyu, za ku samu hanya a tsakiya kuma hanyar za ta zama busasshiya. La takhafu darkan, kada ka ji tsoron za a cin maka, wala taksha, kuma kada ka firgita. To shine Allah ya ce mana wala qad haqiqa auhayna, mun yi wahayi ila Musa, zuwa ga Annabi Musa, muka ce da shi an asri bi ibadi, kayi tafiyar dare da bayina. Kalmar asri shine tafiyar dare, asali daga al-isra. Idan ka ji an ce al-isra a larabci to ana nufin tafiya amma da daddare. Su larabawa idan tafiya ta dare ce tana da suna a wajensu, in ta rana ce ma tana da suna a wajensu, in da ranan ne ma da sassafe ne tana da suna, in da yamma ne tana da suna. Da haka wannan dai yana nuna cewa Annabi Musa da mutanensa sun yi tafiya ne cikin dare, domin Allah ya ce an asri, ku yi tafiyar dare. A wata ayar ma sai da ya fito ya faɗi daren ƙarara, an asri bi ibadi lailan innakum muttaba'un, nace ku yi tafiya da kai da bayina cikin dare, amma ku sani za a biyo bayan ku. Waye zai biyo bayan su? Shine Fir'auna da mutanensa. To a nan ne malamai suka ce kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna falalar tafiya da daddare, idan mutum zai yi doguwar tafiya to an fi so ya yi tafiya da daddare inda hali, in dai ba matsalar insecurity ba a addini, wannan yana da falala. In dai baka samu yin tafiya da sassafe ba da hantsi sammako, to an fi so a yi da daddare. Tafiyar dare da tafiyar hamtsi safiya ta fi natsuwa sama da tafiyar tsakar rana. To shine Allah subhanahu wataala ya ce la takhafu darkan wala takhsha. Fa atba'ahum fir'aunu, sai Fir'aunu ya biyo bayan su bi junudihi, da rundunan mayakansa, da nufin ya cin musu dan ya kama su kuma ya kashe su. Ubangiji ya ce fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, sai abin da ya lulluɓe su Na teku ya lulluɓe su. To a nan cewa sai abin da ya lulluɓe su na teku ya lulluɓe su, Allah yana son ya taƙaice maganar ne, baya son ya yi ta a buɗe.
Na.
Amma a wasu ayoyin Allah ya faɗi yadda abin ya faru dalla dalla. To a nan so ake ai summary, a taƙaice, ba a so a yi maganar da yawa.
Na.
Da haka a Larabci akwai irin wannan salo ɗin, in ana so a taƙaice magana sai a maimaita wani lafazi a cikin maganar. Ma'ana dai kamar da Hausa ne ka ce sai abin da ya faru ya faru.
Na.
Ma'ana duk lokacin da kaji mutum ya ce sai abin da ya faru ya faru, ma'ana baya so ya dogon zance. Shine fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wal mu'tafikata ahwa fa gashaha ma gasha. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce dai a taƙaice sai abin da ya faru ya faru, teku ya haɗiɗiye Fir'auna da shi da mutanensa. Ubangiji ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu, lallai Fir'auna ya batar da mutanensa, ya kai su ya baro, wa ma hada, bai kai ga gaci ba na yin abin da ya nufi na cimma Annabi Musa da halakar da shi da mutanensa. Sai Allah ya ce ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
To yanzu kamar an gama da maganar Fir'auna da shi da mutanensa, duk Allah ya gama halakar da su. To yanzu kuma an dawo yadda za a shirya rayuwa. Allah yana ba wa Annabi Musa da mutanensa umarnin ga yadda za ku ci gaba da rayuwa. Yanzu matsalar ku ta ƙare. Ɗan ta'addan da ya dame ku ya gallabe ku shine Fir'auna, mun gama muku da shi. To shine Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ilawa, ma'ana mutanen Annabi Musa kenan.
Na.
Kada anjaynakum min aduwikum, ku sani mun tseratar da ku daga makiyinku. Makiyinku shine Fir'auna. Wannan tseratarwar da Allah ya musu yayi ta nanata ta a wajaje da dama a Qur'ani, kuma yayi ta faɗar matsalar da suka shiga da kuma hanyar da ya bi ya tserar da su. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Da haka Ubangiji ya ce wa iz najjaynakum, ku tuna yayin da muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga jama'ar Fir'auna, yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku bakar azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna kashe ƴaƴanku maza ta hanyar yanka, wa yastahayuna nisa'akum, suna ƙyale ƴaƴanku mata su rayu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, ku sani cikin wannan musibar da Fir'auna ya rinƙa muku lallai akwai babban bala'i mai girma daga Ubangijinku. Allah ya jarabce ku ba karamar jarabawa ba. Wa iz farqana bikum al-bahra, ku tuna lokacin da muka sa teku ya tsage muku, fa anjaynakum, muka tseratar da ku ta cikin tekun, wa aghraqna ala fir'auna, shi kuma Fir'aunan da mutanansa muka dilmiyar da su, wa antum tanzuruna, kuma a gaban idan ku aka yi haka. Duk wannan ya faru ba labari aka ba ku ba, a gaban idan ku ne. To da haka wannan tseratarwar ita ce Allah ya dunkule ta a nan sai ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ilawa, kada anjaynakum min aduwikum, yanzu magana ta ƙare, mun raba ku da maƙiyinku, mun tseratar da ku daga maƙiyinku. Wa wa'adnakum janibat turil aymana, to kuma mun yi muku alƙawari ku tafi gefen dutsen Dur Sina ta ɓangaren dama, ma'ana ku je nan ku tsaya a nan, a nan ne za ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, a nan ne Allah zai saukan muku da littafi, zai ba ku shari'a da yadda za ku ci gaba da gudanar da rayuwa. Shine a wata aya a cikin suratul Baqara, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Ma'ana bayan Annabi Musa da mutanensa sun wuce daga ruwan Maliya, shi kuma Fir'auna an halakar da shi, to sai Allah ya ce ku je ku tattara a wani waje ku tsaya ku jira. Idan kun tsaya a wannan wajen kuka jira, ni kuma zan ba wa Annabi Musa littafin da zai zo ya ci gaba da koyar da ku yadda za ku bauta wa Allah.
Sannan kuma a ƙarshe za mu gaya muku garin da za ku je ku shiga, ku buɗe sabon shafi na rayuwa, ku ci gaba da gudanar da al'amuranku a can. To a nan ne wata matsala ta faru. Bayan an ce su tsaya a wannan wajen su jira, to su kuma daga nan sai suka fanɗare, sai suka koma bautar gumaka a madadin ci jiran Annabi Musa ya je ya karɓo attaura ya kawo musu yadda za su bauta wa Allah da ita. To wannan fanɗarewar da suka yi ita ce Allah Maɗaukakin sarki yanzu zai labarta mana yadda abin ya faru daki-daki. Domin ita wannan ba a faɗe ta a baya ba, yanzu a nan za a faɗe ta, amma yadda Fir'auna ya biyo su da yadda aka tseratar da su, to an yi ishara a wajaje da dama a baya, duk da cewa a nan gaba ma wasu wajajen za su ƙara zuwa. To shine Allah ya ce wa wa'adnakum janibat turil aymana, muka yi muku alƙawari na ku je ku jira a ɓangaren dutsen ɗuri al'aimana ta ɓangaren dama. Dutsen Tur a nan shine dai Ɗuru Sinin ko Ɗuru Sina ko Saina, duk ana faɗa. Shine dai wajen da Allah yake magana da Annabi Musa, innaka bil wadil muqaddasi duwa, ko ka ce da shi wadil muqaddasi duwa, ko ka ce wadi duwa, ko ka ce buqatil mubaraka, ko ka ce Dur Sinin ko Tur Saina ko Tur Sina, duk ana faɗa. Shine Allah ya ce wattini waz zaitun wa Tur Sinin wa hadha al baladil amin. Dutsen Tur Sinin kenan. To shine Allah ya ce janibat turil aymana, ɓangaren dutsen Duru amma ta ɓangaren dama, ana nufin daman Annabi Musa ko daman dutsen, duk malamai sun fassara. Ubangiji ya ce wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, muka saukar muku da almannu, ruwan zuma daga sama, wassalwa da soyayyin naman yan shila. Ibn Kasir ya ce yadhkuru ta'ala ni'amahu ala bani Isra'il. Anan Allah yana faɗan ni'imomin da yawa banu Isra'ilawa ne, al'izama manya-manya, wa minanahu aljisama, da baye-bayansa da ya musu marasa iyaka, haifu an jahum, ta yadda ya tseratar da su min aduwwihim fir'aun, na farko daga makiyinsu wanda shine Fir'auna, wa aqarra a'yunahum minhu, sannan ya faranta musu rai ta yadda a gaban idansu suka ga an halakar da Fir'auna, wa hum yanzuruna, suna gani, ilaihi, zuwa gare shi lokacin da yake halaka, wa ila jundihi, da kuma sojojinsa, a gaban idansu aka gama da su. Wannan yana daga cikin ni'ima, Allah ya sa makiyinka ya tozarta amma kuma a gaban idanka, ba labari aka baka ba. Ko labari aka baka cewa wani makiyinka wanda ya dame ka yau Allah ya ƙare maka shi, yau Allah ya gama maka da shi, zaka ji daɗi. To amma ka fi jin daɗi irin ka ga abin a gaban idanka ya faru. To haka Allah ya wa banu Isra'ilawa, a gaban idansu aka halakar da makiyinsu. Qad ghariqu fi sabihatin wahida, Fir'auna da mutanansa safiya guda kawai Allah madaukakin sarki ya sa suka dulmi a cikin ruwan, ruwan ya shanye su. Wanda wannan safiyar kamar yadda za mu ji ita ce ranar 10 ga watan Al-Muharram, ranar Ashura da ake faɗa. Daga nan ne aka samu azumin Ashura, domin azumin Ashura kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarar da Yahudawa suna yi a Madina, sai ya tambaye su me yasa kuke yin azumin Ashura ranar 10 ga watan Muharram? Sai suka ce ai rana ce da a ita ne Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa kuma ya halakar da Fir'auna da mutanensa. To jin daɗin wannan abin ya sa Annabi Musa duk ranar in ta kewayo a shekara sai ya yi azumi don godiya ga Allah. To daga nan ne Yahudawa suke yi. To shine sai manzo Allah ya ce to in haka ne mu mun fi ku cancanta da mu taya Musa murna sama da ku, domin mu ne mafi cancantar kusanci da shi. To daga nan ne sai manzo Allah duk ranar 10 ga watan Al-Muharram in ta kewaye a shekara yakan yi azumi. To da haka dai wannan shine abin da ya faru a safiya guda Allah ya dulmiyar da Fir'auna da mutanensa, lam yanju minhum ahadun, ko mutum ɗaya bai tsira ba. Kama kala, kamar yadda Allah ya ce wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, yayin da annabi ya isa garin Madina bayan yayi hijira ya ban Makka, wajada al-yahuda tasumu Ashura, sai tarar da Yahudawa suna azumin Ashura 10 ga watan Al-Muharram, wato watan farko na kalandar musulunci. Fasa'alahum, sai annabi ya tambayi Yahudawa me yasa kuke wannan azumin? Faqalu, sai suka ce hadha al-yawm alladhi aghfara Allah fihi Musa ala Fir'aun. Wannan ita ce ranar da Allah ya ɗaukaka Annabi Musa ya tseratar da shi daga sharrin Fir'auna, shi kuma Fir'aunan ya halaka. Faqala, sai annabi ya ce nahnu aula bi Musa minkum, mu mun fi ku cancanta da mu taya Annabi Musa. Fasumu, sai manzo Allah ya ce da sahabbai daga yau mu ma duk shekara in tayi mu rinka yin azumi.
Ibn Kasir ya ce thumma innahu ta'ala wa'ada Musa wa bani Isra'ila ba'da halaki Fir'auna. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna, sai wa Annabi Musa da mutanensa alkawarin ila janibil duril ayman, cewa su je gefen dutsen Dur Sina ta ɓangaren yamma dama. Wa huwa alladhi kallama Allah ta'ala alaihi, shine wanda Allah madaukakin sarki yayi magana da Annabi Musa akan sa shi dutsen. Wa sa'ala fihi ru'ya, kuma shine dai dutsen da Annabi Musa ya tambayi cewa Allah ya masa izini ya gan shi a gab da inda dutsen yake. Kuma shine dutsen da Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Shine dutsen da Allah ya dagargaza dan ya nuna wa Musa samfil na cewa ba zai iya ganin sa ba. Wa atahu at-taurata hunalika, kuma a gefen dutsen dai Allah ya ba Annabi Musa littafin at-taura. Wa fi ghuduni dhalika abada banu Isra'ila al-ijla, to a tsaka-tsakin wannan abu ne banu Isra'ilawa suka fanɗarewa Annabi Musa suka koma bautar ɗan maraƙi, kama ya qussuhu Allah ta'ala qariban, kamar yadda a nan gaba kaɗan Allah zai ba mu labarin yadda abin ya faru. Wa ammal mannu was-salwa, da Allah ko ya ce wa nazzalna alaikumul manna was-salwa, mun saukar muku da mannu da salwa. Mannu kamar yadda muka faɗa shine soyayyen ruwan zuma daga sama. Was-salwa, salwa kuma shine soyayyen nama na ƴan shila, Allah ya ta aiko musu da shi daga aljanna suna ci. Sai ce faqad taqaddama al-kalamu ala dhalika fi suratul Baqara, magana akan wannan ta gabata a suratul Baqara, domin Allah madaukakin sarki ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa, an faɗa a suratul Baqara. To shine Ibnu Kasir ce fal mannu, abin da ake nufi da mannu hulwa, wani ruwa ne mai zaki, kanat tanzilu alaihim minas sama, wanda yake Allah ya ta aiko musu shi daga sama suna ci ko suna sha. Wasalwa, shi kuma abin da ake nufi da salwa, irin wani tsuntsu ne, yasqutu alaihim, shi ma Allah ya rinka jeho musu shi daga sama kamar yadda ruwa yake saukowa da kankara. Fa ya'khuduna min kullin qadar alhaja, daka kowanne sai su rinka ɗiba gwargwadon buƙata kawai su ci su sha. Wanda a tarihin duniya ba wata al'umma da Allah ya taɓa mata irin wannan sai al'ummar Banu Isra'il.
Na.
Kana zaune kawai kaga sama ta rinka maka ruwa na abin sha mai daɗi, kana tara kana sha, kuma ta ne maka ruwa na soyayyen nama kana ci. Luɗufan min Allah wa rahmatan bihim, Ubangiji ya musu haka ne saboda tausasa musu da kuma jin kansu, wa ihsanan ilaihim, da kyautata musu. Wali haza qala ta'ala, saboda haka ne Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi na almannu da assalwa, wala tadagaw fihi, kada ku yi ɗagawa a cikinsa. Kalmar kada ku yi ɗagawa abin nufi kada ku ce za ku rinka ajiyewa, kada ku rinka ce za ku rinka tarawa, domin asali Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai rinka ba su kullum. To idan ka ga mutum yana aje abinci, yana barazanar kila gobe ba zai samu ba ne, ko yana barazanar kila gobe baya son ya yi aiki, wani uzuri zai iya hana shi sake sabon girki, to shi yasa yake ajewa. To sannan abincin da ake kawo musu na aljanna ne, shi abincin aljanna kullum ba a aje shi, na iya ranar ake ci, gobe kuma a sake kawo maka wani.
Na.
Kuma wannan ya fi dacewa da lafiya. Amma yanzu mu kawai haƙuri ake yi, sai kaga kullum ana ta ajiye abinci. To amma a ƙa'ida ta fuskar lafiya ya zama kullum abincin da zaka ci sabo ne, ba wanda aka sake ɗumamawa ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya hana banu Isra'ilawa su aje abinci. Shine ya ce wala tadagaw, kada ku ajiye. Shine Ibn Kathir ya ce wala tadagaw fi rizqi fata'khudhuhu min ghairi haja. Abin nufi kada ku wuce gona da iri wajen abincin, ku ɗebi sama da buƙatar ku. Idan kuka ɗebi sama da buƙata kaga dole sai kun ajiye. To wannan kuma ajiyar ita ce ba a so. Wa tukhalifu ma amartukum bihi, kuma kar ku saba wa umarnin da na baku. In kuka yi hakan fa yahilla alaikum ghadabi, to ku sani fushina zai sauka akan ku. Wa man Allah faqad hawa, to haƙiƙa wannan ya tabe. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi faqad bi ma'ana duk wanda Allah yake fushi da shi to ai kuma ya gama yawo. Sai Allah ya ce wa inni
وإني لغفار لمن تاب وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
To a ƙa'ida ta Allah da rahmarsa da jin kansa, ya san ɗan adam duk yadda zaka ce yayi sai ya kuskure, saboda ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Da haka za ku ga tun lokacin da Allah zai ce ku yi kaza ku yi kaza, to sai kuma ya ba mu damar tuba, saboda ya san akwai wanda sai ya saba wannan umarnin, ko dai ya ƙi duka, ko ya yi rabi ya ƙi yin rabi, ko kuma ya yi jinkiri bai yi akan lokaci ba, ko kuma ya bari sai lokacin ya wuce sannan ya dawo ya ce zai yi. To shine Allah ya ce kuma duk da haka ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya dawo, ma'ana da ya ƙi bin umarni daga baya kuma sai ya dawo ya bi, wa amana kuma ya yi imani, wa amila salihan kuma ya yi ayyuka na gari, thumma hatada sannan ya daidaito akan tafarki madaidaici, ma'ana ya shiryu. To a nan ne malamai suka ce wannan ya nuna tuba idan ka yi laifi ba kawai shine ka ce Allah na tuba ba, akwai sharuɗa. Yanzu ku kalli maganar tuba ake, amma sai da aka sa sharuɗa. Wa inni lagaffarun, sai ce liman taba, ni mai gafara ne ga wanda ya tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'ibu an dhanbi kaman la dhanba lahu. Duk wanda in yayi laifi zai ce Allah na tuba kuma ya cika sharuɗan tuba, to in an je lahira ma ba za a ƙirga shi cikin masu laifi ba, kamar bai da laifi ne. To amma tuban wani iri? Akwai tuba taubatan nasuha, tuba na gaske. To shi tuba na gaske shine wanda ya cika sharuɗan tuba. Na farko, idan mutum ya ce Allah na tuba, ko ya faɗa da Hausa, ko ya faɗa da Larabci, ko ma ya faɗa da kowane yare, to sannan a zuciyarsa ya ƙudire ba zai sake wannan laifin ba. Shine mai ahlari ya ce wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Sharaɗin tuba dole ne kai nadama. Manzo Allah ya ce annadamu tauba, nadama ma tuba ce. Amma duk mutumin da yawa Allah laifi, ko yayi istighfari sau miliyan amma a zuciyarsa babu nadama, to ƙarya yake, bai tuba ba, Allah ba zai saurare shi ba. Kuma mu sani Allah zuciya yake kallo, duk abin da kake yi yana kallon zuciyarka, da gaske kake yi da wasa kake yi shi Allah ya sani. In da gaske kake yi ya karɓa, in da wasa kake yi bar maka kayanka. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah madaukakin sarki mabuwayi ne, baya kallon zatin jikinku. A'a, kyan jiki kyan halitta ba shi Allah yake kallo ba in zai mu'amala da bawa. Walakin innama yanzuru ila qulubikum, shi Allah zuciyar bawa yake kallo, wa a'malikum, da kuma ayyukan bayi. To daka idan zaka tuba, lalle tuban nan ya zamo ya samo asali tun daga zuciya. Zuciya tana nadama, tana da na sani. To wannan shine. To sannan kuma wa amana, sai ka zo ka jaddada imaninka, ka yadda da cewa lalle kai bawan Allah ne, ka saba masa, kana nadama, sannan yanzu ka yi imani da Allah cewa za ka bi Allah tsakaninka da Allah, wancan sabo da kake yi ba za ka sake yi ba. Wa amila salihan, sannan ka zo ka gyara ayyukanka, wannan abin da kai mummuna yanzu ka maye gurbinsa da kyakkyawa kuma. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal hasanat yuzhibna sayyi'at, domin kyawawan ayyuka suna sa a manta da munanan, suna tafiyar da munanan. Shine annabi ya ce wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, duk lokacin da kai wani mummunan aiki daga baya sai ka tuba, to ka dawo kuma ka rinka yin kyakkyawa, sai kyakkyawan ya koma ya replacing din wajen da mummunan yake, shikenan sai a zama an samu cikakken abin nan gogewa. To irin waɗannan sharuɗa na tuba Allah ya ta maimaita su a wajaje da yawa. Illal ladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu wa bayyanu, illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Da haka dai tuba yana da sharadi. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Ibn Kasir ya ce ai kullu man taba ilayya, abin nufi duk wanda ya tuba gare ni in ji Allah, tubtu alaihi, ni ma zan yafe masa, min ayyi dhanbin kana, kowane irin zunubi kuma yake yi, hatta annahu ta'ala taba ala man abada al-ijla min bani Isra'il. Domin Allah hatta wanda suka yi bautar gumakan nan da za mu ji daga cikin banu Isra'ilawa suka bauta dan maraki, su ma Allah ya karɓi tubansu. Wa qawluhu ta'ala, da Allah madaukakin sarki ce taba ay raja'a, ya dawo, domin kalmar taba a larabci ana nufin ya dawo. Amma kana fihi, ya bar abin da yake ciki, min kufrin na kafirci, au shirkin ko shirka, au ma'asiyatin ko wani aikin sako, au nifaqin ko wani munafurci. Wa qawluhu, da kuma Allah ya ce Wa amana, ya imani, ai bi qalbihi, ma'ana dole ne ya zama zuciya ta kudarci wannan tuba kuma ta yi nadama. Wa amila salihan, kuma ya aiki nagari, ai bi jawarihi, da gabansa na zahiri. Wa qawluhu thumma hatada, Ubangiji ya ce sannan kuma ya shiryu. Qala Qatada, Imamu Qatada ya ce ai lazimal islam hatta ya muta, abin nufi ya kuma lazumci addinin musulunci ka'in da na'in daga nan har mutuwa ta cin masa. To wanda ya cika waɗannan sharuɗan na tuba, to shine Allah Maɗaukakin sarki yake karɓar tubansa. Sai Allah ya ce
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
To kamar yadda a ayar baya Allah ya ce mana ya yi wa banu Isra'ilawa umarni na cewa su je wani waje su tattara su tsaya. Wa wa'adnakum janibat turil aymana, muka ce su je wani waje gefen dutsen Ɗuri Sina ta ɓangaren dama su tsaya. To da suka je wannan wajen suka tsaya, a hanyar su ta zuwa wajen kansu isa sai suka wuce ta wani ƙauye. To a ƙauyen ne sai suka ga mutanen ƙauyen suna bautar gumaka, maguzawa ne. Shine Allah madaukin sarki ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Bayan mun tseratar da banu Isra'ila daga teku, shi Fir'auna mun dilmiyar da shi suna gani. To da muka ce su zo gefen dutsen Ɗuri Sina su jira mu a nan, a hanyar su ta tafiya atau ala qaumin, sai suka wuce ta garin wasu mutane, ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka ga mutanen suna bautar gumaka. Qalu, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, mu ma kai mana gumakan mana kamar yadda waɗannan suke da shi. Wal iyazu billah. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su innakum qaumun tajhalun, ku akwai wawayen mutane. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan mutanen da kuka ga suna bautar wani Allah halakakku ne, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamin. Annabi Musa dai musu faɗa ya ce yanzu wani Allah kuke nema in sa muku ya zama abun bauta, alhalin Allah ne ya muku 19 ta arziki akan sauran mutane. To duk da haka wannan faɗa da Annabi Musa ya musu bai ratsa jikinsu ba, wannan san bautar gumakan dai tana nan a zuciyarsu. To amma shi Annabi Musa bai sani ba, da haka da ya iso da su inda Allah ya ce su tattara, sai ya ce to ku jira ni a nan, nan Allah ya ce mu zo mu tsaya ni da ku, ni yanzu zan ƙara gaba in je inda Allah ya ce ni kuma in je, dan ya bani littafin Attaura in kawo muku ku ci gaba da bauta masa da shari'o'in da ke cikin littafin. To shine lokacin da Annabi Musa zai tafi, sai ya bar ɗan uwansa Haruna, ya ce ka wakilce ni a cikin mutane na, ka ci gaba da gudanar da shugabanci, ka kula min da su. Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Da aka ya ce Haruna ka wakilce ni a cikin mutane na, duk abin da yake na barna kakka ba su su yi, duk abin da ka san gyara ne to ka tabbatar da an yi shi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki da zai ce Annabi Musa ya zo, sai da ya bawa Musa assignment. Assignment ɗin shine ya ce da shi ya yi azumi na kwana 30. Wannan azumin da zai yi na kwana 30 kada ya yi asuwaki a cikin azumin. Tun daga shan ruwa har buɗe har sahur babu asuwaki, babu goge baki. Me hikimar haka? Saboda bakin Annabi Musa ya cika da warin baki irin na mai azumi. Saboda warin bakin mai azumi a wajen Allah ya fi dukkan wani turare ƙanshi. Ba saboda Allah shi ya sa ka kai ibadar, sanadiyyarsa ne wannan warin ya same ka, to shi kuma sai yake son warin. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Musa ya azumi na kwana 30, amma kar ya yi asuwaki. Kamar kai ne yanzu a ce zaka je ganin wani babban mutum, zaka sa kaya masu kyau, ka yi fesa turare. To shi kuma abin da Allah yake so shine Musa ya zo masa da warin bakinsa, alamar yana bin umarnin Allah, shi a wajen Allah wannan warin bakin ya fi ƙanshin turare. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya gaya mana na falalar azumi shine mai azumi wani lokaci yakan samu bakinsa yana wari, to kada ya damu, warin bakin shi kansa lada ne. Allah yana son sa, ƙanshin warin bakin a wajen Allah ya fi ƙanshin turaren almiski. To amma hakan fa ba ana nufin wai mai azumi kai ya wanke baki ba, a'a, kana azumi kuma ka wanke bakinka, ka kula da tsaftar jikinka.
Allahu akbar.
Amma malamai suka ce duk da kana wanke baki in kana azumi ba dole ba ne bakinka ya zama baya wari, saboda shi asalin warin bakin mai azumi ba daga bakin ba ne, Daga ciki ne, saboda ciki babu abinci, to da haka uwar hanji ita ce take ƙonewa, da haka sai tururin wannan ƙonewan nata yake biyo baki, shine ake jin ɗan launin sansanin bakin ya canja.
Na'am.
To Annabi Musa sai ya azumin na kwana 30 ya tara warin bakin, amma a kwana 30 ɗin da kwana ta cika sai kawai ya manta sai ya yi aswaki. To yana yin wannan aswakin sai Allah ya ce, a Musa ka karya ka'ida, yanzu sai ka sake tara wannan warin bakin sannan ka zo. To shine sai Allah ya sake ƙara masa wata kwana 10, ya ce ya sake yin azumin kwana 10 ya sake tara warin bakin. Shine a ayar suratul Araf Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Mun yi alkawari da Annabi Musa ne ya azumin kwana 30 ya tara warin baki sannan ya zo mu gana, amma sai ya saba, ma'ana sai ya manta sai ya aswaki, da haka sai muka sake ƙara masa kwana 10. Idan ka haɗa 30 da 10 ya zama kwana 40 kenan. Annabi Musa ya azumin kwana 40. Malamai suka ce wannan kwana 30 ɗin da aka fara bashi da farko ita ce watan Zulqa'ada. An gane ko? Watan Zulqa'ida wanda daga shi sai watan abin da kai watan Shawwal. Zulqa'ada shine watan Zulqa'ada wanda daga shi sai Zulhajji. Wannan watan Zulqa'ada wanda shi yake biyo watan Shawwal na karamar sallah, to a cikinsa ne Annabi Musa ya azumi kwana 30. Da bai yi abin da ake so ba aka ƙara masa goma, goman da aka ƙara masa shine goman farko na Zulhajji. To wannan goman farko na Zulhajjin a su ne Annabi Musa ya cika ƙa'ida. A rana ta goman ya je ya gana da Allah, wanda rana ta goman ita ce ranar idin babbar sallah. Daga nan ne aka samo idin babbar sallah. Ita ce ranar da Allah ya gana da Annabi Musa ya ba shi littafin Attaura. To da haka dai Annabi Musa alaihi salamu yana ta ɗokin ya je ya gana da Allah, yana ta ɗokin ya je ya magana da Allah, sai ya yi saurin barin banu Isra'ilawa a hannun ɗan uwansa Haruna. To shine bayan Annabi Musa ya zo, sai Allah yake ba shi labarin abin da ya faru bayan tahowarsa. Farkon abin da Allah ya ce da shi, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me yasa kai gaggawar tahowa ka bar mutanenka ya kai Musa? Ƙala sai Annabi Musa ya ce, hum ula'i ala asari, ai suna nan su ma a bayana, ma'ana na aje su a inda kace in aje su, kuma suna nan akan abin da na bar su akai. Wa ajiltu ilaika rabbi litarda, na yo gaggawar tahowa ne zuwa gare ka ya Ubangiji dan ka yadda da ni, dan kar in saba maka lokaci, zan kar in saba maka alƙawari. To shine Allah madaukakin sarki zai gaya wa Annabi Musa abubuwan da suka faru. Abin lura a nan shine ɗokin Annabi Musa na son ya je ya ga Allah, ya yi magana da Allah. Wannan abu ne wanda yake dukkanin wani mai imani zai yi wannan. Yanzu a ce Allah ya ce ka zo zai yi magana da kai a waje kaza da ƙarfe kaza, ai ba za ka yi African time ba, ba za ka bari wannan lokacin ya yi ba tare da ka iso wajen ba. To sannan wannan yana nuna irin yadda annabawa suke girmama umarnin Allah. Yanzu mu a cikinmu akwai wanda za ka ga sai kwana ɗaya biyu bai sallah ba, ko kuma sallah sai lokacin da ya ga dama yake yi. To sallan nan fa da muke yi ita ma ganawa da Allah ce, kuma ita ma tana da lokaci. Kaga duk mai imani baya sakaci da sallah, da lokacin ta yayi zai tashi yayi, saboda ya san me ganawa ce da Allah. Domin manzo Allah ya ce innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah fa ganawa yake da Allah. Irin yadda Annabi Musa ya tafi ya gana da Allah, kai ma a sallah ganawa kake da Allah. To da haka kar kai wasa da lokacin sallah, ka rinka yin lokaci sallah akan lokacinta. Domin misali idan kana wasa da lokacin sallah baka yi akan lokaci, kamar kun yi alƙawarin haɗuwa ne da Allah ya zo ya ta jiran ka kai baka zo ba. Kaga wannan ai bai dace ba. To wannan shine abin da Annabi Musa ya yi gaggawar ya je akan lokaci kar ma a samu saɓani. To sannan abu na biyu da za mu lura a cikin wannan ayar, annaba ba su san gaibu ba. Da Annabi Musa ya san gaibu, ai da ya san abin da zai faru a bayansa bayan tahowarsa. Amma har ya taho bai san wani abu yana faruwa a baya ba, bai san wani abu yana faruwa a gida ba mara daɗi, sai da Allah zai ba shi labari yanzu za mu ji. Domin bayan tahowar Annabi Musa sai mutanensa duk suka canja, suka sauka daga addinin da ya ba su, suka koma bautar wannan gumakan da suka gani, su ma suka ƙirƙiri nasu, su ma suka ɗora daga inda suka tsaya. To.
To shine Allah zai gaya masa a nan gaba, lalle bayan ka ta haifar da kura, baya ta haihu an samu matsala bayan tahowarka, gashi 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 abin da ya faru. Sai ce me?
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Kala sai Allah ya ce da Annabi Musa, fa inna qad fatanna qaumaka, to ka sani haƙiƙa mu mun jarabci mutanenka, mun fitine su, wani abu mara daɗi ya sauka a cikinsu, shine ma'anar fitina. Fitina asali a larabci shine jarrabawa, sawa'an ko mai kyau ko mara kyau, an gane ko? Kamar yadda Allah ya ce wa fatanna ka fituna, kuma ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarraba ku da jarrabawoyi kyawawa da kuma munana. Allah ya baka abin da kake so, kyakkyawar jarrabawa ce. Allah ya baka abin da baka so, mummunar jarrabawa ce. To Allah ya yi alkawarin sai ya jarabci mutane da kyawawa kuma sai ya jarabce su da munana. Wata rana ka ji ka cikin farin ciki, kyakkyawar jarabawa. Wata rana ka ji ka cikin bakin ciki, mummunar jarabawa. Wata rana ka nemi wani abu ka samu, kyakkyawar jarabawa. Wata rana ka nema ka rasa, mummunar jarabawa. Wata rana ka samu karuwa, wata rana ka samu raguwa. To da haka dai Allah ya alkawarin sai ya jarabce mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku. Da haka ku shirya ma jarabawa. Allah yana jarraba ɗan adam ne don ya nuna masa ba shi yayi kansa ba, yinsa aka yi, kuma ana da iko a kansa, ba shi yake da iko ba. Ɗan adam in yana da iko akan komai ba zai so abin da baya so ya same shi ba. To amma da ke bashi da iko, yinsa aka yi, ba shi yayi kansa ba, kowaye shi, duk matsayinsa a rayuwa. Wani lokaci kana ji kana gani abin da kake so sai ka kasa samu. Wani lokaci kana ji kana gani abin da kake da shi sai ka rasa. Wani lokaci kana ji kana gani abin da kake ganin kamar kafi ƙarfinsa sai ya fi ƙarfinka. To dan Allah ya nuna maka ba kai kai kanka ba, yinka aka yi, kuma baka isa abin da kake so ya faru ba, sai abin da ake so ya faru da kai shi zai faru da kai. To da haka dai Ubangiji ya ce fa inna qad fatanna qaumaka, Musa mun jarabci mutanenka da fitina min ba'dika, bayan tahowarka, wa adallahumus Samiri, Samiri ya batar da su. Shi Samiri din wani mutum ne daga cikin Banu Isra'il wanda za mu ji waɗansu malamai sun faɗi sunansa, waɗansu suka ce Samiri ɗin dangantaka ce, ma'ana an jingina shi ne daga garinsu. Shi a cikin Yahudawa ko Banu Isra'ilawa ɗan wani ƙauye ne da ake kiran ƙauyen da suna Samira. To daga nan ne ake ce masa Samiri, nisba ce, kamar Bakano ka ce Bakano daga Kano, kamar Bakatsine ka ce Bakatsine daga Katsina, an gane ko? Kamar Bazazzagi ka ce Bazazzage daga Zazzau. To haka fa inna qad fatanna qaumaka min qablika wa adallahum Samiri, ma'ana mutumin Samiri ya batar da su. To shi a cikin su da an ce mutumin Samiri an san da shi ake. To shine sai Allah ya kira shi da sunan da aka fi sanin sa a cikin mutane, ana sanin sa ne da sunan garin su. Sai Allah ya ce ne faraja Musa ila qaumi.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Allah ya ce faraja Musa. Na'am.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Allah ya ce faraja Musa, sai Annabi Musa ya dawo bayan Allah ya bashi littafin at-Taura. Ibn Kasir ya ce wa kataba Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-mudda al-alwah al-mutadammina lit-Taurati. A wannan lokacin ne Allah ya rubuta wa Annabi Musa littafin at-Taura a cikin wasu alluna, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' fa khudha bi quwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin.
To Attaura yana daga cikin mu'ujiza ta Annabi Musa, shi littafin Attaura Allah ne ya kwafan masa shi da kansa, ya rubuta masa shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mun rubuta masa a cikin alluna min kulli shay'in, duk abin da yake buƙata shi da mutanensa na hukunce-hukunce da na yadda za a gudanar da rayuwa, mau'izatan na wa'azi, wa tafsilan li kulli shay, kuma da rarrabewa ga dukkan komai. Muka ce da shi fa khuzha bi quwwa, ka riki wannan abin da gaske, wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka umarci mutanenka su ma su yi riko da mafi kyawun abin da ke cikin ta. Sa'urikum darul fasiqin, kuma da sannu zan nuna muku ƙarshen waɗanda suka kangare min. Duk wanda ya kangare min ya ƙi bin abin da na ce, to za ku ga yadda zan yi da shi a ƙarshe. To a wannan lokaci ne bayan Allah ya gama magana da Annabi Musa, ya gaya masa baya akwai matsala, kuma ya ɗauki Attaura ya bashi, to sai Musa ya dawo gida. Shine Allah ya ce faraja a Musa, sai Annabi Musa ya dawo ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, wato Banu Isra'ilawa kenan, ghadabana asifan, a fusace da fushi. Ma'ana Musa ya dawo ya cika da fushi, ya damu. Kalmar ghadban a Larabci ana nufin mai fushi sosai. To sannan asifan ka iya cewa yana huci, ko kuma asifan fushin da ya ƙure malejin fushi, daga shi sai dai a ce mutum ya mutu, ko kuma mutum zai iya yin wani abin da ba za a ji daɗinsa ba. In ka fusata ka fusata fushin ya kai fushi, za ka iya duka. In ka fusata ka fusata fushin ya fushi, za ka iya yin wani abin da dai a ƙarshe ba za a ji daɗi ba. To wannan shine ma'anar asifa. To da haka Annabi Musa dai ya dawo a fusace matuƙar fushi. Shine Ibn Kathir ya ce wal asifu shiddatul ghadabi, kalmar asif din tana naɗa nuna tsananin fushin da Annabi Musa yake ciki. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce ghadbana asifan ay jazi'an, Musa ya dawo a fusace saboda fushi, jikinsa har rawa yake. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce asifan ay hazinan alama sana qaumuhu min ba'di, yana fushi saboda bakin cikin abin da mutanensa suka yi bayan tafiyarsa na daina bautar Allah da komawa bautar ɗan maraki. To wannan fushin da Annabi Musa ya na farko yana nuna mana ashe fushi ɗabi'a ce ta ɗan adam, annabawa ma suna iya yin fushi. Daka idan ka samu kanka da ɗabi'ar fushi, to na farko tukuna ka sani ɗabi'a ce ta ɗan adantaka, ba abu ne wanda za ka damu kanka ba. Duk da Allah Maɗaukakin sarki bai daidaita mutane akan fushi ba, akwai mutumin da zaka ga kan yi fushi da wahala, wani mutumin kuma yana da saurin fushi, wani kuma in yi fushin zai daɗe bai huce ba, wani kuma da ya yi fushin sai ya huce. To wannan ɗabi'a ce, ɗabi'a kowa da irin tasa. To sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana irin yadda za a yi mu'amala idan fushi ya faru. Da haka ɗan adam zai iya yin fushi, to amma idan fushin ya faru ya ya kamata ya kasance? A hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari, wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi ausini, ya ma'aikin Allah kai mun wasiya. To Annabi ya san ɗabi'arsa yana da saurin fushi, sai Annabi ya ce la taghdab, ka daina fushi. Faraddada miraran, ya sake maimaita kalmar ya ce da ya ma'aikin Allah ni dai kai mun wasiya. Annabi ya sake ce masa ka daina fushi, ka daina fushi. To malamai suka ce kalmar la taghdab, ka daina fushi, ba ana nufin zai yi dan adam ya rayu baya fushi ba, a'a, amma zai iya ragewa. Sannan kuma ba ana nufin kar kai fushi ba, domin shi fushi ba shirya shi kake ba, ba kai kake sa kanka ba. Yadda farin ciki dan adam ba shi yake sa kansa ba, haka fushi ma ba shi yake sa kansa ba, zuwan masa yake suddenly. To da haka yadda wani lokaci kawai abun fushi zai faru ka ji kayi fushi, to haka abun farin ciki in ya faru kawai sai ka ji kayi farin ciki, haka abun kuka in ya faru kawai sai ka ji kayi kuka. Mutum baya cewa to bari in yi kuka, a'a, abun kukan ne yake kamawa. Kamar yadda baka cewa to bari in yi dariya, a'a, abun dariyan ne yake kamawa. Da ya kama ba sai ka ba notice kawai sai kaga kana dariya. Wannan wata halitta ce hala haka Allah ya mana. Kuma wannan yana daga cikin iko da isa ta Ubangiji. Yana gaya mana yana daga cikin ikonsa bayan ya halicce mu sannan ya sa mana wasu halaye wanda suke zuwan mana lokaci bayan lokaci. Wani lokaci abin kuka ya zo mu yi kuka, wani lokaci abin farin ciki ya zo mu yi farin ciki, wani lokaci abin dariya ya zo mu yi dariya, wani lokaci abin fushi ya zo mu yi fushi. To da haka sai malamai suka ce da Annabi ya ce da wancan sahabi la taghdab, ba yana nufin kar kai fushi ba, domin ai fushi ba ikon mutum ba ne, zuwan masa yake. Abinda Annabi yake nufi, idan kai fushi kada kai losing control, In kai fushi, to ka san yadda za ka mallaki zuciyarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ƙarfi ba shine ƙarfin jiki ba, ƙarfi shine mallakar zuciya idan rai ya ɓaci. To wannan kan ɗan adam yana iya yi. Shi yasa Bahaushe yake cewa idan rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Ka yi ƙoƙari ka mallaki hankalinka lokacin da kake fushi, domin da yawan mutane idan sun yi fushi sai su kasa mallakar hankalinsu, sai su yi abubuwan daga baya kuma za su zo suna da na sani. Wani sakamakon fushi sai ya kisan kai, kuma daga baya kaga ya zo yana da na sani. Irin abin da ya faru da yawa daga cikin wasu mata, fushi ya sa mace ta kashe mijinta, fushi ya sa ta ƙona gidanta, fushi ya sa ta yi kaza, ta yi kaza. Wannan shine ba a so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana abubuwan da za mu yi in mun yi fushi, to in Allah yadda a ƙarshe ba za mu yi nadama ba. Idan kana tsaye sai fushi ya kama ka, to ka zauna. Zama yana rage fushi. Idan a zaune kake sai kai fushi, to ka kwanta. Idan wanda ya baka haushin yana gaban ka kuna kallon juna, in kai fushi to ka tashi ka bashi waje, ya daina ganin ka, ka daina ganin sa. In yaro ne a ce ya tafi. Shi yasa za ku ga iyaye idan ɗa ya fusata uwarsa ana dukansa, zaka ji ana ba za ka gudu ba, ka gudu. In ta daina ganin ka to fushin yana raguwa. Ko miji ne yake fushi da matarsa, in ya fita ya bar mata gidan to zai huce sannan sai ya dawo. Shi yasa za mu ga lokacin da Sayyidina Ali da Nana Fatima suka samu saɓani, sai Ali ya bar gidan ya tafi masallaci ya je ya kwanciyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa suka bashi haushi ya fusata, sai ya bar gidan ya wata ɗaya bai dawo ba. Domin me? Idan mutum ya yi fushi, in ya bar inda aka bashi haushin, ya daina ganin wanda ya bashi haushin, to abin yana yin sauƙi. Daga nan ne iyayenmu suka samo yaji. Idan mace ta samu saɓani da mijinta sai a ce ta yi yaji, ta ɗan bar gidan, a daina ganin juna, wanda a musulunci asali mazan ne suke yaji. To amma dai a al'adar mu matan ne suke yaji don a samu mai sauƙi. Kuma yaji ba dole sai an bar gida ba, ko a gidan ne. Shi yasa inda wadata ake so ɗakunan gida su yawa. Idan mata da miji sun samu saɓani, to ke koma wani ɗakin ki tare, ki ban masa ɗaya ɗakin, ko shi ya koma wani ɗakin ya ban miki wani ɗakin, dan dai a samu hucewar zuciya.
Na'am.
To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake maganin fushi. Sannan idan akwai ruwan sanyi mutum ya sha, ruwan sanyi yana saukar da fushi. Sannan mutum ya rinka faɗar a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana fushi ba a so ka rinka magana, kai shiru. In dai ba zikirin a'udhu billahi zaka rinka maimaita ba. Wata rana Annabi ya ga wasu mutane guda biyu suna faɗa, ɗayan ya fusata sosai, idansa ya yi ja, jijiyoyin wuyansa duk sun tashi, jijiyoyin goshinsa duk sun fito. Sai Annabi ya ce da wani sahabi, na san abin da in ya faɗa yanzu nan zai ji wannan fushin ya tafi. Sai sahabbai suka tambayi Annabi suka ce to me zai faɗa? Sai ce ya ce a'udhu billahi. Sai aka je aka gaya masa, ana gaya masa da ya ce a'udhu billahi sai aka ga jikinsa ya huce kamar wuta ce aka watsa mata ruwa. Sai sahabbai suka tambayi Annabi suka ce ya aka da ya faɗa a'udhu billahi ko sai muka ga ya huce? Sai ce ai asalin fushi shedan ne yake shiga jikin mutum, sai ya kumbura shi, ya fusata shi, ya sa jikinsa ya zafi. To shi kuma shedan idan aka yi a'udhu billahi guduwa yake. To da haka ana yin a'udhu billahi sai ya fita daga jikinsa ya gudu. To shine sai ya koma normal ɗabi'arsa. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye a lokacin fushi. Amma a ce wani ɗan adam ba zai yi fushi ba, babu wannan maganar. Har annabawa suna fushi. Shi yasa Imamu Shafi ya ce manustughdiba wa lam yaghdab fa huwa himar. Duk wanda aka ce baya fushi to ya zama jaki kenan.
Na'am.
Jaki ne baya fushi.
Sosai.
Amma shi ɗan adam a ɗabi'ar da Allah ya masa, wani lokaci zai yi fushi, wani lokaci zai yi farin ciki, wani lokaci zai yi dariya, wani lokaci zai ɓata rai da sauransu. To sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da fushin ya kama shi, mun ga abubuwan da ya yi saboda tasirin fushi. Ubangiji maɗaukakin sarki a wata ayar ya ce wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Annabi Musa saboda fushi fa sai da ya jifa da littafin at-Taura. Kamar yanzu musulmi ne a ce ya jifa da Qur'ani. To amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki bai ce Annabi Musa abin da yayi yayi kuskure ba. Saboda me? Saboda idan mutum yayi fushi a shari'ar musulunci ana ba shi uzuri. Abubuwan da ya aikata na saɓo Allah baya kama shi. Amma inda abu ne tsakanin shi da mutum ɗan uwansa ya fa akwai hukunci. Yanzu a ce ka fusata ka yi fushi, kawai sai ka zo ka fasa gilashin motar wani. To in ka gama fushin kuma sai ka biya shi kuɗin gilas ɗinsa. Ba.
Ba za a ce ai fushi yayi ba, a'a. Amma ka yi fushi sai ka aikata wani abu wanda ya saba wa shari'a, to Allah shi yana iya yafe maka. Da haka mu kiyaye. Annabi Musa ya yi jifa da littafin Attaura lokacin da yake fushi, Allah Maɗaukakin sarki bai zarge shi ba, bai ce ya aikata ba daidai ba. Daga nan ne lauyoyi suka samu uzuri na fushi, provocation. Idan mutum aka fusata shi abin da ba daidai ba, wannan yana da defense, yana da uzuri. To a shari'ar musulunci ma a wasu abubuwan akwai, amma ba a komai ba. A haƙƙin ɗan adam da Ubangiji fushi uzuri ne, amma a haƙƙin bawa da ɗan uwansa bawa fushi ba uzuri ba ne ba. To da haka dai Ubangiji ya ce faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su bayan ya dawo yana mai zargin su, ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, shin Ubangijinku ba yayi muku alƙawari alƙawari mai kyau ba, cewa ku jira ni a gefen dutsen Dur Sina, zan je in gana da shi, zai ba mu littafin da za mu bauta masa da shi? Ba Allah ya muku wannan wa'adin alƙawarin ba? Amsa shine ƙwarai kuwa, lalle Allah madaukakin sarki yayi wannan alƙawari. To shine sai Annabi Musa ya ce afatala alaikum al'ahadu, ko ku gani kuka yi alƙawarin yayi muku tsawo, lokacin bai yanke ba, ban dawo ba. Am aradtum ay yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko ku so kuke ku jawo wa kanku fushin Ubangijinku, fa akhlaftum maw'idi, dan haka kuka saba wa alƙawarin da muka yi da ku na cewa ku zauna akan abin da na baku, ku yi biyayya ga dan uwana Haruna, ku ci gaba da bautawa Allah. Qalu ma akhlafna maw'idaka, sai suka ce ba mu saba wa alƙawarinka ba, bi malkina, dan raɗin kanmu, walakin sai dai hummilna, an ɗora mana ne auzaran, wasu nauye-nauye, min zinatil qaumi, na kayan adon mutanen, fa qadhafnaha, sai muka watsar da su, fa kadhalika alqasamiri, shi ma Samiri sai watsa nasa. To abin da ya faru a nan malamai suka ce shine lokacin da Banu Isra'ilawa za su bar ƙasar Misra, ba su gaya wa kowa za su fita ba. Me yasa? Saboda idan aka samu labarin za su fita, to Fir'auna ba zai bar su ba, tun a nan zai tare su ya kakkashe su. To shine sai suka fita ba tare da sun gaya wa kowa ba. To abin da yake faruwa shine ba yadda za a yi mutum ya rayu da mutane wasu hulɗoɗi ba su shiga tsakaninsu ba. Idan kina rayuwa da mutane, to za a samu wani ya ari wani abu daga wajen ki, ke ma kin ara daga wajen wata, musamman ma mata. Wata za ta ari gwal ɗin wancan, wata za ta ari tukunyar wancan, wata za ta ari murhun wancan, wata za ta ari cokalin wancan. To wannan are-aren ya gudana tsakaninsu. To kuma a ƙa'ida idan ka ari kayan mutane sai za ka bar gari, me ya kamata ka yi? Ka mayar musu. To kai kuma baka so a san za ka bar garin, in ka je garin mayarwa za a ce, ah to lafiya, ka bari sai gobe man ka kawo. To daga nan ne kuma kaga sai asiri ya tono, hankalin mutane sai ya dawo kanka cewa kenan kana da wani shiri. To gudun kada asirinsu ya tono, duk kayan aro da suka ara sai ba su mayar ba. To da suka fito da kayan aron kuma ga masu kayan an halakar da su sun mutu. To su kuma saboda imani sai suke jin tsoron, to yanzu wance ta mutu kuma ga zobanta a wajena, wance ita ma ta mutu kuma ga tukunyarta a hannuna, wance kuma ta mutu ga cokalinta a hannuna, ya za a yi? To a ƙarshe sai suka yanke shawara, sai suka ce wannan kayan aron na mutanen can tun da sun mutu, mu tara a waje guda mu ƙona. Domin su a shari'arsu idan mutum ya yi aikin ɗa'a, yadda ake gane Allah ya karɓa, sai ya aje abin a wani waje, sai wuta ta zo ta cinye. Idan wuta ta zo ta cinye, to shine alamar Allah ya karɓa. Misali yanzu mu zakka ba idan lokacin zakkan mutum yayi zai fitar ya nemi talaka ya ba su ba, to su ba haka suke zakka ba. Su a shari'ar su idan mutum yana da kuɗi lokacin zakkarsa ta yi ya fitar da abin zakkar, to ba wani zai ba ba, zuwa zai wani waje sai ya ajiye, to sai Allah ya turo wuta sai ta cinye kuɗin. In wuta ta zo ta cinye, to alamar Allah ya karɓi zakkar kenan. Idan kuma kaga ka ajiye kwana ɗaya biyu wuta bata zo ba, to Allah bai karɓi zakkarka ba. To su haka Allah ya bautar da su da wannan. To shi yasa ko tsuntuwa kai idan ka nemi mai abin ka rasa, zuwa kake ka ajiye, to sai wuta ta zo ta cinye. Idan wuta ta cinye, to alamar Allah ya gani kai ka kuɓuta, shi kuma shi zai maiwa da wanda yake da abin. To da haka sai suka yanke shawara suka ce to mu yi irin wannan, kowa ya kawo kayan aron mutane da ke hannunsa a tara a ƙona. To shine suka kawo suka tara, sai wuta ta zo tana ci.
To a wannan lokacin ne shi Samirin can, wanda shi ne asalin wanda ya batar da su, wanda Allah a aya ya ce wa adallahu Samiri, Samiri ya batar da su. To shi kuma Samirin, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril ya halakar da Fir'auna, ya danna shi a ruwa lokacin da za a halakar da shi, to shi Samirin sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe idansa, ya zama yana ganin abin da ba normal mutane ba sa gani. Yanzu a ce mutum idan Allah ya so ya jarrabe ka da wani abu, zai iya buɗe idanka sai ka rinka ganin wani abin da sauran mutane ba sa ganin sa. Shine abin da wani lokaci idan mutum ya gamu da ciwon aljanu, sai ka ga shi yana ganin aljanun, ku ba kwa gani. To Allah ne yake buɗe idan mutane wani lokaci, sai ya zama abin da ba sa gani normally sai su dawo suna ganin sa. To shi Samirin, lokacin da mala'ika Jibril ya zo, ya zo ne akan wani doki. To wannan dokin da yake ba ordinary doki ba ne irin na duniya, doki ne na musamman. Duk inda dokin ya taka sai wajen kawai ciyawa ta fito, duk inda dokin ya taka sai ciyawa ta fito. To shi Samirin sai Allah ya buɗe idansa, sai ya ga mala'ika Jibril akan doki yana tafiya, zai shiga ruwa ya je ya danna Fir'auna ya mutu a cikin ruwa. Sai ya ga dokin duk inda ya taka ciyawa tana fitowa, sai ya maza ya je inda dokin ya taka sai ya ɗebi ƙasar wajen. To wannan ƙasar wajen Allah ya mata albarka, duk wani abu mara rai in aka zuba masa zai tashi. To shine lokacin da suke ƙona wannan kayan, kowa yana kawo nasa yana zubawa, kowa yana kawo yana zubawa. To shi ma Samirin sai ya kawo wannan ƙasar da ya ɗiba ta sawun dokin mala'ika Jibrilu sai ya zuba a ciki. To yana zubawa sai da kayan adan da ƙasar suka haɗu suka narke, suna narkewa. To shi kuma Samirin sai ya maza ya zo ya fitar da shaf na ɗan maraƙi. Ɗan maraƙi shine jinjirin sa. To shi kenan kawai wannan jinjirin san sai ya zama ba na abin nan ba, ba na katun ba, sai ya zama kusan na gaske, yana ba da wani sauti ba irin abin da ya tsana take ba. Idan aka yi ya tsana ta wani abu, ai za ka samu ba ta magana ko? Amma aka samu ta wani inji sai ta zama tana yin wani abu kamar magana magana. To sai zama ita ma shi ma wannan ɗan maraƙin sai zama kamar an sa masa inji, sakamakon wannan ƙasa ta sawun dokin mala'ika Jibril da shi Samiri ya sa. To wannan sautin da ɗan maraƙin yake bayarwa, da shi Samiri ya yi amfani ya halakar da su. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana lokacin da Annabi Musa ya tambaye su, me yasa kuka bar abin da na bakku akai na bauta Allah shi kaɗai? Sai suka ce ma akhlafna mau'idaka bi malkina, ba dan ra'ayin kanmu muka bar alƙawarin da kai mana ba, umarnin da kai mana ba mu saba dan ganin daman mu ba, walakinna, sai dai mu hummilna auzaran min zinatil qaumi, nauyin kayan adam mutanen da ya rataya a wuyanmu wanda muka taho da shi ba mu ba su ba, shine ya dame mu, muka ji mun damu. Da haka fa qazafnaha, sai muka tara a waje guda, kowa ya zo yana jefa nasa don wuta ta ci ko don a ƙona. Fa kazalika alqa Samiri, shi ma Samiri sai ya zo ya jefa nasa. To shine bayan ya jefa abin ya narke, sai Allah ya ce fa akhraja lahum ijlan.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Ubangiji ya ce fa akhraja lahum ijlan, sai shi Samiri yayi musu wani dan maraki jasadan mai kiba, lahu kuwarun, wanda yake da sauti, yake yin abu kamar magana. Wasu malamai suka ce iska ce take shiga ta bakinsa sai ta fita ta duburarsa, sai a ji yayi kamar magana. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa da yayi musu wannan dan marakin, faqalu, sai suka ce hadha ilahukum wa ilahu Musa, wannan ai shine Ubangijinku kuma ubangijin Musa. Fanasiya, amma Musa ya bar nan ya tafi neman Ubangiji a wani waje bayan ga ubangijin a gida, wal iyazu billah. Wasu malamai suka ce fanasiya, sai shi Samiri ya bar bautar Ubangiji a matakin farko, ya dawo yana wa wannan ɗan maraƙin bauta. Kalmar fanasiya bi ma'ana fataraka kenan, ai fataraka ibadatallahi. Samiri tunda aka yi wannan ɗan maraƙin, a madadin bautar Allah da suke ta sallah sai ya daina, shi sai ya dawo yana yi wa wannan ɗan maraƙin sujada. To daga nan ne su ma sai suka rinka biyo shi ɗaya bayan ɗaya. To shine Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan, su ba su da hankali ne, ba su ga ɗan maraƙin in sun yi magana baya iya amsa musu ba. Abin nufi Wanda ya zama Allah na gaske, ai in kai masa magana zai amsa. To amma duk wanda za ka yi masa magana ba zai amsa ba, wannan bai dace ya zama Allah ba. Allah yana magana, in bayansa sun yi magana yana amsa musu, in yana son su yi wani abu yana cewa ku yi kaza. To su ko gumaka da ake bauta musu ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya magana. Wannan kaɗai ya isa ka gane cewa ba alloli ba ne ba. Ubangiji ya ce wala yamliku lahum darran wala naf'an, kuma ba sa ganin cewa baya iya amfanar da su kuma baya iya kawo musu da cuta. Abin nufi Allahn gaske dole ne ya zama yana amfanarwa kuma dole ne ya zama yana tsare bayansa daga cuta. Duk wanda ba zai iya haka ba to ba Allahn gaske ba ne ba. To saboda lokaci dole mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.